Kotun Ƙoli a Najeriya ta tabbatar da kujerun gwamnonin Kogi, Bayelsa da jihar Imo. Rahotanni sun nuna cewa sojojin Najeriya sun hallaka 'yan ta'adda sama da guda 180 a mako guda. A Rasha kuwa za ku ji cewa fursunoni ne suka hallaka ma'aikatan gidan yari har guda huɗu. A can Gabas ta Tsakiya kuwa za ku ji cewa Saudiyya za ta haɗa wani taro na agaji ga 'yan gudun hijirar lardin Sahel da tafkin Chadi. Muna kuma tafe da labarin wasanni. Jama'a, kuna tare da ni Sabi Abdullahi daga nan sashen Hausa na TCR domin kawo muku labaran duniya. Yau 24 ga watan Agustan shekarar 2024, wanda ya daidai da 20 ga watan Safar hijirar bai halatta na da shekarar 1446. Ga labaran bi da bi. Kotun Ƙolin Najeriya ta tabbatar da nasarar gwamnonin jihohin Kogi da Bayelsa da kuma Imo da ke kudu maso gabashin Najeriya. A hukuncin da ta yanke ranar Juma'a, kotun ta tabbatar da Sanata Douye Diri na jam'iyyar PDP a matsayin halastaccen zaɓaɓɓen gwamnan jihar Bayelsa, bayan da ta yi watsi da ƙarar da Timipre Sylva na jam'iyyar APC ya shigar gabanta don ƙalubalantar nasarar da Mr. Diri ya samu a zaɓen gwamnonin jihar da aka gudanar a ranar 11 ga watan Nuwamba shekarar 2023. Haka ma kotun ta tabbatar da nasarar gwamna wato Usman Ododo na jam'iyyar APC a matsayin gwamna na jihar Kogi bayan watsi da ƙorafin Murtala Ajaki na jam'iyyar SDP. Kotun ta tabbatar da cewa hukuncin da kotun ɗaukar ƙara ta yanke ranar 27 a watan Mayun da ya gabata wato halattaccen hukunci ne. A da ranar Juma'ar ne kuma kotun ƙolin ta tabbatar da wato gwamnan jihar Imo Hope Uzodinma akan a matsayin halattaccen gwamnan jihar ta Imo. Rundunar sojin Najeriya ta ce jami'anta sun kashe 'yan bindiga fiye da 180 tare da kama wasu fiye da 300 cikin makon da ya gabata. Cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labaran rundunar Manjo General Edward Buba fitar, ya ce sojojin sun samu wannan nasara ne a samami daban-daban da suka kai sansanonin 'yan bindigar a sassa daban-daban na ƙasar. Sanarwar ta ƙara da cewa sojojin sun kuma ƙwato makamai masu yawa da kuɗaɗe daga hannun 'yan bindigar. Haka kuma jami'an namu sun kama ɓarayin man tare da man da aka kiyasta cewa kuɗinsa ya kai naira miliyan 846, a cewar sanarwar. Sanarwar ta ci gaba da cewa tsakanin 14 da 20 zuwa 24 ga watan Agustan, 'yan ta'adda 503 ne suka miƙa wuya, ciki har da maza 72, mata 148 da kuma ƙananan yara 283 a jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya. Janar Buba ya kuma ce dakarun su sun kuɓutar da mutum 134 daga hannun masu garkuwa da mutane a cikin mako guda. Sanarwar ta ƙara da cewa sojoji sun samu nasarar wato manyan makamai aƙalla 84 da alburusai guda 1,400 da wani abu. A cikin ƙasar Rasha kuwa za ku ji cewa hukumomi ne suka ce jami'an tsaron gidan yari guda huɗu ne suka mutu a wani gidan yari kan ƙasar bayan da fursunoni suka yi bore tare da yin garkuwa da jami'an gidan yarin. Tunan jami'an tsaro na musamman riƙe da manyan makamai suka yi wa gidan yarin wato aiki 19 Surovinko da ke yankin wato Volgograd ƙawanya bayan da wasu fursunoni da ke tsare gidan yarin suka ƙwace iko da shi. Hukumomi sun ce bayan da jami'an tsaro na musamman suka isa gidan yarin, sun samu nasarar kuɓutar da jami'an gidan yarin daga hannun fursunonin tare da kashe duka maharan. Daga baya kuma suka tabbatar da mutuwar duka jami'an gidan yarin. Wasu wato hotunan da ba a iya tantancewa ba da aka wallafa a shafukan sada zumunta sun nuna fursunonin riƙe da wuƙaƙe tsaye akan wani jami'in gidan yari da ke kwance cikin jini. Kafofin yaɗa labaran ƙasar sun ce waɗanda suka aikata hakan sun kira kansu mayaƙan ƙungiyar IS. Wani bidiyo da aka wallafa a shafukan sada zumunta na nuna wasu mutane uku da ake tunanin ma'aikatan gidan yarin ne a kwance sun yi jina-jina kafin daga baya a tabbatar da rasuwarsu. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya ce yana ci gaba da samun rahotanni kan abubuwan da ke faruwa a yankin. A watan Yunin wannan shekarar ne wasu masu tsaron ra'ayi suka yi garkuwa da mutane a wani gidan yari da ke yankin Rostov. Daga can yankin Gabas ta Tsakiya kuwa za ku ji cewa ƙasar Saudiya ta ce za ta jagoranci shirya wani taro da nufin tara kuɗi don tallafawa al'ummomin ƙasashen Najeriya da Nijar da Chad da Kamaru da Burkina Faso da Mali da ke buƙatar tallafin jin ƙai. Cikin wata sanarwa da cibiyar bayar da tallafi ta Sarki Salman ta fitar, ta ce za a gudanar da taron ne cikin watan Oktoba da ke tafe. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiyasin cewa kusan mutum miliyan 33 ne ke buƙatar tallafi a yankin, ciki har da mutum miliyan 11 da aka raba da mahallansu a yankunan Sahel da tafkin Chadi. Taron, wanda cibiyar bayar da agaji ta Sarki Salman da Ƙungiyar Ƙasashen Musulmai ta Duniya wato OIC da Ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da 'yan gudun hijira za a shirya shi ne da nufin tara kuɗi da kayan agaji don magance matsalar jin ƙai da ake fuskanta tare da kare fararen hula a ƙasashen.
To, a labarin wasannin namu za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Man United ta amince da kwangilar sayan ɗan wasa wato mai shekara 18 daga Guidas FC, wato Sekou Kone, wanda ya shana a gasar cin kofin duniya na matsayin 'yan shekara wato 18. Ita kuwa Napoli tana tattaunawa da Manchester United kan sayan ɗan wasan ƙungiyar wato McTominay ɗan shekara 27. Yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ke tattaunawa da Man United akan ɗan wasan tsakiyar Ingila mai shekara 24 wato Jadon Sancho. Akwai yiwuwar Arsenal ta kusa janyewa daga zawarcin ɗan wasan tsakiyar Athletic Bilbao mai shekara 24 wato Nico Williams, wanda ya lashe gasar Euro 2024 tare da tawagar Spaniya. To jama'a, duka duka labaran kenan, amma kafin na salama da ku ga bitar kanin. Kuna cewa kotun ƙoli a Najeriya ta tabbatar da kujerun gwamnonin Kogi, Bayelsa da Imo. Rahotanni sun nuna cewa sojojin Najeriya sun hallaka 'yan ta'adda sama da guda 180 a mako guda. Daga can ƙasar Rasha kuwa za ku ji cewa fursunoni ne suka wato hallaka ma'aikatan gidan yari har guda huɗu. Yayin da a Gabas ta Tsakiya Saudiya za ta haɗa wani taro na agaji ga 'yan gudun hijirar lardin Sahel da tafkin Chadi. To jama'a, kuna iya bibiyar mu ta shafukanmu na TikTok da YouTube da Facebook domin samun labarunmu cikin bidiyo da rubutu.